Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 70. Gabanta yana faɗuwa ta kutsa kanta falon. Zaune ta same shi riƙe da Du'a, anti na ɗan taɓa hira da shi. Tana ganin ta ce, "Yanzu na kin san zai zo shine ko ki sanar min?" Ɗaga idanuwanta ce ta kalle, sai dai bai ko kalle ta ba kafin ta kai kallon ta a ƙasa ta ce, "Mantawa ne anti. Ke da shiriri take da kika tarkace kawai, Allah ya shirye ki." Anti ta miƙe ta fita jiki ba ƙwari. Nur ta zauna da a takura take jinta. A hankali take kallon shi ta kasan ido, sai daga baki ɗaya hankalin shi na ga Du'a, yana mata dariya da wasa. Inda take duk a takure. Shiru ɗakin ya ɗauka, ba mai magana cikinsu. Da ƙyar ta dauriya cewa, "Ina yini, an zo lafiya?" A taƙaice ba tare da ya kalle ta bai ce, "Lafiya." Hawaye ne suka zubo mata, ta goge. Ta yi zaune tana wasa da ƙasan mayafinta. Sai ya ɗago hankali ya kalle ta, tsaki ya ji a ranshi yana mai da hankalinsa ga 'yarsa. A ransa ya ce, "Kyan ɗan maciji. A haka kamar ta kirki amma mutuciya ce." Kallon ta kawai da ya sai da ya ƙara masa ɓacin rai, amma ganin 'yarsa ya kwantar mishi da hankali. Dan yana tare da Du'a ɗinsa ji yake tamkar an ba shi aljanna. Kallon da abubuwan da aka aje masa ta gabe ko sha ko ruwa ba. Za ta magana sai ta kasa saboda kar ya dizga ta. A takure sai da suka shafa awa guda da yarsa kawai ke wasa yana mata hotuna har sai da ta fara kuka. Nuna tsoron ta karɓe ta. Ba dai ta ce komai ba, shi ma yana bakin cikin daga yana bakin cikin ya daga baki ya mata magana. Ganin kukan Du'a na fara yawa ne wanda har cikin ransa don a rayuwar Hisham idan da akwai abin da baya so ya ga ana yi shine kuka. Uwa uba kuma yanzu kukan gudan jininsa. Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Karɓe ta." Kamar mai jira ta miƙe ta karɓe ta tana niyyar barin falon, ya ce, "Ban gama ganin ta ba." Ba yanda ta iya ta dawo ta saka ta cikin mayafi ta fara shayar da ita. Kusan minti 20 kafin ta ji ta bacci ta zare mata ba tare da ta kalle shi ba, ta miƙe ta miƙa mishi ita. Ta koma mazauninta. Ganin ta yi bacci sai ya rungume ta a kirjinsa, wani irin son yarinyar yake. Daidai da sakan guda baya son ta yi nesa da shi. In banda imani da kuma tausayin jaririya, da wata 3 cikakke za ta zai karɓe ta, amma so da ƙaunarta da tausayinta ya sa ya hakura zai daure har ta isa yayi. Ya jima rungume da ita har ta tashi, da kanshi ya bata ruwa tare da madara. Da tun da anti ta miƙa masa ita da farko ta bashi, amma ta ki shan madara. Ta sa yatsa a baki. Tana kallon shi ya mata murmushi tare da cire yatsan a baki ya ce, "Dota, so kike ki zama raguwa ko? Yara su dinga dukan ki idan ana wasa. Ki dinga cin abinci da yawa, kin ji?" Nuna jin sa ya nemi mata magana kamar suna jin sa. Sai dai komawa baccin ta yi. Lokacin yamma har ta yi kafin ya miƙe cike da kewarta ya kwantar da ita kan kujera tare da ajiye kuɗi a gefen ta ya hanyar ƙofa. Tare da cewa, "Ki cewa anti na wuce." Haka kawai ya ce ya fice. Nur ce ta bi shi da kallo tare da sauke ajiyar zuciya ta je ta ɗauki Du'a ba tare da ta kalli ko kuɗin ba. Da sauri ta fice daga falon. Anti ce ta kalle ta ce, "Ko har ya tafi ne?" Ta gyaɗa kai tana miƙa wa anti ita. Ta ciki da sauri. Anti ce ta bi ta da kallo tana zuwa bedroom ta fada gado tare da fashewa da kuka. Har yanzu ta yi ƙarya daidai da ɗan yatsa daidai da har yanzu idan ta ce son Hisham ya ragu daidai da ɗan yatsa to ta yi ƙarya. Yanzu ne ma take jin wani irin son sarkewarsa. Kuka take sosai a cikin ranta ta ce, "Babu wata riba su a aurenmu sai faɗuwa." Jin shigowar mutum ya sa ta saurin gogewa. Sharif ne ya shigo ce, ta Santi ta ce ki je. Ta ce to. Miƙewa ta wanko fuskarta ta gyara yanda ba za a gane ba ta fita. Da kaga anti ka san ranta a ɓace yake. Ke yanzu haka zuwan naki da zaman da kika yi na banza ne kenan. Yanzu yayi kusan awa 6 a gidan nan amma ko ruwa bai sha ba. To me amfanin zuwan naki? Nur ce ta rasa me za ta ce wa anti, ta ce azumi yake shi yasa. An ta ce, "Oh, ni fa in ce har na ji sanyi, amma ya kamata ai ko ta tsawai ki yi masa dan na san zai sha ruwa a hanya."
Sannan ji kuɗin da ya baki a can kika bar su, don Allah ki dinga wayo Hafsa. Ke fa ba yarinya ba ce, idan ya ce azumi yake ai sai ki zuba mishi ya tafi da su. Sai ya sha ruwa a hanya ko? Jiki a sanye ta ce zan gyara insha Allah anti. Daidai shigowar Iman tana sauke numfashi ta gaida anti kafin ta kalli Nur ta ce, Sista, koma Abuja ta kama mu, an katse timetable ɗin jarabawa nan da kwana 8. Laraba mai zuwa don ma Allah ya sa a wani za mu gama. Yau ta ce wayyo Allah, to ya za mu yi? Ga term ɗin nan gabaki ɗaya a shiriri ta muka yi shi. Ta ce Allah zai taimaka, zan turo miki karatun a WhatsApp. Sai ki bibiya. Da za a group na ga an turo, amma ni gaskiya ina jin jibi zan koma. Anti ce ta ce haka ya kamata, ita kuma idan ya rage kwana 2 sai ta tafi. Ga makaranta da sai ta tafi da su wasu na su rage mata ko da riƙon takwara ne. Cikin sauri ta ce a'a ba wani wahala anti. Masu yara ma suna shiga da su lafiya ƙalau, ba wata takura. Anti ce ta ce masha Allah, haka ake so dama. Sai ku dage, Allah ya taimaka. Na suka yi ciki da Iman, nan Nur ke ba Iman labarin zuwan Hisham. Ta ce ki kwantar da hankalinki, ai akwai Allah zai warware komai. Sannan ina ne ina nazari da binciken wanda za su iya miki aikin nan. Sai dai confirm na gano babu sa hannun su Islam a batun nan gaskiya. Nur ce ta ja numfashi ta ce ko ma waye Allah ya isa tsakanina da shi, kuma haƙƙina ba zai bar shi ba. Iman ta koma makaranta yayin da Nur ta fara shirye-shiryen tafiya ita ma. Ana gobe za ta tafi, kwatsam sai ga Hisham. Ita anti ta yi tunanin tafiya da Nur ɗin ya zo, ita kuma ba ta san ganin Du'a ya dawo da shi ba. A wajen anti yake samun labarin jarabawar, ya fuzge da cewa ita ya zo ɗauka dama. Anti ta sa ta shirya cikin sauri tare da Du'a ta ɗaukar musu kayansu da za su buƙata na sati. Duk da Nur ɗin ba ta san inda za ta zauna ta yi jarabawar ba. Ita dai shawarar da ta yi a ɗakin Iman za ta zauna har ta gama. Ba zai ta ce mishi komai ba har suka isa Abuja. Ta yi tsammanin makaranta zai nufa da ita, kama mamakin ta sai ya nufi gidansu da ita. Ajiyar zuciya ta sauke don dama tana jinjina zaman hostel ɗin tare da Du'a. Su Maryam sosai suka ji daɗin zuwanta. Da aka ranar ta sha ɗauka wajen su. Sai sun yi kamar za su yi faɗa da Aisha kafin take ba su ita. Wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka, sai hotuna da bidiyo suke mata. Kafin dare jikinta ya yi zafi sosai, sai kuka take don dama an ce ba ta son jagwalgwala. Kuma hakan ya danganta da haihuwarta ba a lokacin da aka yi ba. Ita kuma Nur kara ta hana ta musu magana. Ako Ammi ta kira Aisha akan ya zo ya kai su asibiti. Nur na jin kamar sai kuka don jikin nata da zafi ga kuka da take yi. Haka ta ɗauke ta ya kai su a mota. Shi ma ya damu da jin zafin jikin nata, ko da suka je likitan faɗa ya hau yi musu. Ba so ɗaya ba so biyu ba a daina bari ana jagulata. Ƙashinta bai ƙwari ba kuma yanayinta ba ta son jagwalgwalo. A halin yanzu nan ya ƙare musu bayani yadda za su kula. Nur da har da ce tsawon har Hisham da yake jin wani iri a ransa. Lokacin da ya kamata ya kula da ‘yarsa Nur ta ja masa ji yake kamar ya shaƙe ta. Haka ya ɗaure fuska. Suka ɗauko hanya ƙasa ƙasa ya ce idan ba za ki iya kula min da lafiyar yarinya ba ki faɗa min na san yadda zan yi na kula da ita. Dan ba zan lamunta ana min wasa da rayuwarta ba. Lokaci guda da Nur ta jawo shinsa tun lokacin da abin ne ya faru bata san lokacin da ta ce ai daɗin abin ba 'yan gidanmu suka jagwalgwala ta ba. Ta yi rashin lafiyar. Ƙannanka ne sai ka bari idan su Shukura ne suka yi mata hakan sai kai magana. Tana gama faɗa hakan lokacin sun isa gida. Ta tafi ‘yarta cikin sauri bata ma sake waiwayarsa ba ta yi ciki kamar za ta tashi sama. Amina ganin dawowar tasu ta dawo tana jikin nata domin dama su take jira. Da sauƙi dai ko? I da sauƙi Amina ma ta samu bacci. Sauki ajiyar zuciya sai ta ce ku je ku kwanta ku huta. Ko ba na wurin kakki ƙara bari suna ɗaukar miki ita, shiriri ta su tafi ƙarfin su. Daidai Aisha ta fito ita ma tambayar jikin nata ta ce da sauƙi ta wuce sama tana takaicin maganar da Hisham ya faɗa mata kan Du'a. Sai ka ce shi ya sha mata wahalar haihuwarta. Ya bar ta ji da abin da yake damunta. Washe gari normal jikin nata sai dai ko Nur bata ɗauke ta sosai ba, kwantar da ita kawai ta yi. Kusan yini ta yi tana bacci, ita kuma karatun jarabawa ta samu ta ɗanyi. Duk da ba fahimta take sosai ba, tunani ya mata yawa.
Yau suka koma jarabawa wajen Ammi ta bar Du'a. Ƙarfe 8 suka shiga. Ta farko ba laifi ta rubuta ta gane, sai 10 suka fito. Tunaninta duk yana wajen Du'a. Ammi ta kira ta tambaya ba ta kuka ba, ta ce i, amma ga direba nan zai zo ya ɗauke ta a ƙarfe 12 ɗin da za su shiga wata, sai ta dawo. Haka ko aka yi, ta koma gida sai 12 ta koma. Lokacin Du'a na bayan Umma da ta aiko aka ɗaukar mata ita. Dan ita ba yanzu ta sauke makaman aikinta. Ta rage kishin dan ba laifi tana sannuwar. Cosmo ɗin sai tambayar ta suke wanda suka santa haihu ina bebin, ta ce tana gida. Nan suka riƙa magiya don Allah kafin a gama jaraba ta zo musu da ita. Ta amsa musu da to. 2:30 suka fito, ko hostel bata je ba, direba ya wuce da ita gida. Haka suka dinga jarabawa su cikin tashin hankali ga Nur, dan ma akwai ƙoƙarin ta akan ta ba lalle ta iya cin koda ɗaya ba. Kuma har yanzu ko so ɗaya ta ki zuwa da addu'a. Duk da yanda ƙawayen karatun nata suke damunta. Sai a jarabawa ƙarshe ta musu alƙawari za ta zo da ita. Akwai ne jarabawa ta ƙarshe ta shirya cikin brown a baya sosai ta kyau ita da Du'a ɗinta da ta shirya ta cikin pink ɗin riga. Kasantuwar jarabawar ba ɗaya za su yi ba. Aiko tun kafin su shiga aka fara ɗaukar ta. Iman ce ta samu ta karɓe ta. Bata sake ba. Sai da suka fito daga jarma wasu suka dinga amsar ta. Nur da kara take dan ma Iman na nan. Tana cewa ba ta jin daɗi a daina ɗaukan ta. Daga haka suka zame hostel inda Iman ta gama shirin ta, washe gari za ta wuce. Nur ta ce ta jira ta za ta zo. Direba sai ya wuce da su tare. Na Allah ki daina karan nan. Kina ba da ita, kin ga abin da ya ce miki. Kuma ko ni ban ba da goyon bayan ana wahalar mana da ita ba. Ai ba ma zan kuma fita da ita ko ina ba. Ta ce ina ji ma yanzu ka bar ma fa jikin nata da zafi. Dan zaro ido ce ta ce ta taba ta, ta ce aiko da zafi, ko mu kai ta asibiti. Nur ta ta ce a wallahi faɗa suke mana, kuma idan ya ji ban san me zan ce ba, na san maganin da suke rubuta mata kuma akwai shi ma a gida, amma bari na je na siyo mata a kemis sai mu bata, idan ya ragu zafin an jima mun koma. Iman ce ta jinjina kai ta ce bar ta ki je bar ta ki je kemis din yanzu, ki yi sauri. Ta fita ta tare taxi ya kai ta kemis kusa da su, ta saya mata maganin. Ta fito kenan ta ji sallama a bayanta. Bata waya ba aka ƙara sallama. Lura da babban mutum ne tunda ta shiga kemis din yake kallon ta. Ranki ya daɗe, ai ko ban cancanci ki kalle ni ba. Ai ko ban cancanci ki kalle ni ba, ki amsa sallama saboda musulunci. Kamar tana faɗuwa ta amsa sallama, ya sauke ajiyar zuciya. Idan ba damuwa mu je in sauke ki. Tunda bai kamata kamar ki kina hawa taxi ba. Lokacin farko ta kalle shi, babban mutum ne amma ba sosai ba, ta ce ka yi haƙuri malam, ina da aure. Na bi ta da kallo ce aure fa kika ce, ko dai irin korar ruwan sanyin nan naku na yan mata ne zaki min. Duk gaban ta na faɗuwa ta yi saurin taraktar zai ta faɗa masa inda zai kai ta, ta koma gaban ta na faɗuwa. Na ita yanzu mutane tsoro suke bata. Ta koma duk ta ruɗe, ta ba da magani sai yamma jikin nata ya da normal. Ta goya ta, Iman ta raka ta tawo ta ta koma gida. Da niyyar gobe za su yi waya direba ya wuce da su. Haka ko aka yi washe gari Ami bata Musa ba don ta ce Hisham din ya sani. Sai gano ta ji ta a gidan ta hankalin ta ya dan kwanta don yanzu ba ta son abin da ke haɗa ta da Hisham. Yana faɗa mata wangano. Tun da ta koma an ta sa ta a gaba da koyon girki ba hutu. Kullum kala uku suke safa rana dare ba hutawa. Nan ma ta samu sassaucin kula da Du'a dan su Shukura ke rainanta. Kafin ka ce me Nur ta iya kalolin girki ba kaɗan ba. Kuma ma ba ta jin wahalar aikin dan a ƙarshe girkin gidan anti ta bar mata don ta ƙara ƙwarewa. Aiko ta ƙware ɗin sosai, ita ma ta ji daɗin hakan ba kaɗan ba. Ta ƙara tabbatarwa da uwa rahama ce. Duk wanda zai ce na son ka sai da ita ƙarya yake. A kwana a tashi ba wuya a wajen Allah, yau Nur suka gama wanka. Duk sati Isha muke zuwa ganin Du'a tare da sayayya da kuɗi sosai. Duk wani abin da za su buƙata Du'a da ita da Du'a suna samu. Ta yi bulbul masha Allah dan anti ba ta yi musu da wasa ba. Har Nur ɗin ita ma ta murmure. Yarinya ta ƙara kyau da wayo, kamanninta da Hisham na ƙara fitowa.
Yau suka je duk suka yi yawon 40 duka gidan yan uwa, sai dare suka dawo. Nan fa hankalin Iman da Nur da karkata akan ina ta nufa. Idan sun koma suna ɗaki sai su yi jingun jingun. Abin duniya duk ya ishe su. Iman ce ta ce, "Nur, shawarar da na baki ita ce ki faɗa wa daɗin ki ko anta abin da ke faruwa." Lokaci guda Nur ta ruɗe ta ɗago ta ce, "Wai baki da hankali Iman? Ta ya zan faɗa abin nan bayan shi da ya kamata ya faɗa ya rufa min asiri? Ni sai na tona na asirin, me kike tunanin zai faru? Da wani idon mutane za su kalle ni?" Iman ta ce, "Maganar sakin nake nufi, ba dalilin sakin ba. An san a aure ana saki, kuma kuna iya ƙirƙirar dalili ku faɗa." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.